Har ka fito kenan?
Eh, na fito. Ni zan fita. Ga wannan.
To malam, na ga fa ₦100 ne ka bani.
Eh, abin da ya sa na baki ₦100 ita ke nan gare ni, so nake ki ɗan riƙe ta don Allah ki ɗan cancana ta.
Amma kuma malam, na gaya maka gidan nan ba wani abun da ya saura, kayan abincin mu kaf ya ƙare. Ba mai, ba magi, kai sai ɗan guntun gishiri ne zan iya hararan tsoshi ne ya saura a gidan nan malam.
To kan dai in ban da abinki, kin fa san yanzu halin da ake ciki a wannan yanayin wannan garin. Kin san halin da ake ciki a wannan ƙasa. Ta haka yanzu in kika samu kika ɗan kan cancana mana ita ta kai dare, to kin gani kuma abin da na ɗan fito na samo in na zo kin ga sai a ɗora ko? Yawwa Kande. Yawwa. To ni zan fita. Yawwa. Ina yarinyar nan take?
Yarinyar nan ta fita tun da safe ka ga ta ce mini za ta je gidan ƙawarta. Kaga har yanzu ba ta dawo ba, ban ma san me ajiye ta har yanzu ba. Duk hankali na a tashe yake.
To abin da nake so da ke, yarinyar nan sa mata ido, ba na son wannan fice-ficen da take yi. Kin ga wayan nan ma da na karɓe a hannunta, tun da na aje wayan nan daga wannan ikira wancan igugo wancan kaza. To don haka ni da na yanke shawarar ma wayan nan ko sai da ita zan yi. Yau. Amma yanzu abin da nake so, in ta dawo ki gaya mata, ki ce na ce ta jira ni, in na zo zan yi magana da ita.
Malam, ba laifi, Allah ya kiyaye.
Eh. To kan da a kula da gida.
Zan gaya mata, Allah ya tsare hanya.
Amin. A kula da gida.
A dawo lafiya.
Amin Kande.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da abin da aka je nema. Kai wannan rayuwa, wannan rayuwa yanzu wannan ₦100, wannan ₦100 ya zan yi da shi? Wannan komai ba zai saya min ba, mai. Magi wannan yanzu ya dawo 3 goma. Kamar ba ka yi ba. Salamu alaikum. Ke? Sai yanzu kika dawo? Tun da safe kika sa kafa kika bar gidan nan, ke ne baki shigo ba sai yanzu kenan ko?
Wai in na dame zan muku a gidan ne? Me kuke min? Haba.
Ikon Allah. Da hankali kike faɗan wannan maganan? Ko kin fara shan ƙwaya ne? Eh, ƙalau kike kuwa? Ki dubi ido na ki gaya mun wai me zaki mun a gidan nan?
Eh, me zan muku? Yanzu ni da girma na sai an ce min ina za ni ko kuma ina na je?
To, wannan wayar fa. An ƙwace wancan waya an ajiye, kuma yau kuma na ganki da wata waya. Ina kika samu waya? Ko kin fara sana'a ne ban sani ba? Kina wani business din ne? Eh?
Ƙyale ni in huta, haba.
Wai ko dai kin fara shaye-shaye ne ban sani ba ne. Eh? An yi lafiya ki kalau kuwa yan nan? Kalau kike? To bari mahaifin naki ya dawo. Dama ya ce idan kika dawo kar ki fita ko ƙofar ɗakin nan sai ya shigo ya same ki. Da haka ga tsintsiyar nan ki karasa wannan sharan ma ba zan share ba. Karɓi! Yaro nan kaza kun share kuma ki zaman jiran shi, bara in je bayi.
Na yarinyar nan. Kin gaya mata saƙona?
Eh, tana ciki.
Kira mun ita. Ina kika je? Na ce ina kika je? Ke wato yanzu har wuyanki yayi kaurin da zaki fita daga gidan nan ba da izini na ba, sannan ki tafi ki je ki tawon gantalinki ba da izini, ba na sanin lokacin fitanki, ba na sanin lokacin shigowar ki gidan nan ko? Ko Zainabu?
Kuma wayan nan ma da na karɓe a hannunki, na ji an ce kin sake samun wata wayar. Fi sabilillah kin mun adalci. Yanzu a ce kamar ni yanda nake da daraja da kima a unguwan nan, kowa yana ganin darajata da mutunci na, a ce yau ga 'yata tana yawon zubar gado, ita ce can, ita ce can. Mijin aure ne kika rasa koko a kin samo mijin auren ne kika zo kika gaya min ni na kasa auren da ke? Ina miki magana kin yi shiru, kina kallo na, kina ta wutsul wutsul da idan ki kaman. To ita wancan wayar da kike abin nan da ita, waye i baki wayar? Ba ki iya ko gaya masa ki zaki ya zo ya same ni. In mutumin kirki ne sai in duba an gani, in ya dace da ke kin dace da shi sai in aura miki shi, sai in baki aurensa. To bari ki ji, zan ja miki kunne, zan miki kashedi na ƙarshe. Kina ji na da kyau? Ki maza maza ki gaggauta, na baki nan da kwana uku, kwana uku ki fito da mijin aure, ko kuma ni ba za ki riƙa zuban min da mutunci a garin nan ba. Duk inda na gifta yanzu sai zance na aiki, banda amini na Malam Bashir Deji Sharif ya zo yake gaya min cewar ga halin da ake ciki, sannan kuma mahaifiyarki take ƙara jaddada min, ke ma da laifinki, yan nan tana gidan nan tare da mu, ke baki ɗau mataki ba, ba kuma ki iya zuwa ki gaya min ba, sai da amini na ijiyo abin nan a waje izo yake gaya min. Haka ake yi? Talauci hauka ne?
Haka ne malam. Kai haƙuri. Amma dai kwana 3 ai kaɗan, a bata dai sati ɗaya. Dai bata sati guda. Kwana 3 yayi kaɗan malam.
To shikenan, na baki daga nan zuwa sati ɗaya.
Bata sati.
In kuma ba haka ba, akwai ɗan amini na dama yana nan, shi ma bawan Allah ne, wallahi al'azimin ba haka ba, ke ce mahaifiyarta, ki zama shaida, wallahi sai dai a ji na tafi gurin mai gari, na tara liman, na kira liman, an zo an ɗaura musu aure da ke. Yaron nan dai Hafizu, kin san shi, Hafizu dai ɗan gidan Ali, wallahi al'azimin sai san haɗa ku aure da shi. Ni ba wani abu ba ne ba a wajena. Ha?
Ya daidai haka.
Talauci hauka ne, in shi kenan ki ta zubo min da mutunci saboda Allah, saboda Allah, dan dai kawai dai ana cikin wannan zamani.
Wa, ai kai ne ma malam. Dan tallar da take yi tana ɗan samo mana wani abu, ka zo ka hana ta. To gashi nan.
To kuma kan dai saboda Allah haka za a yi ta yin, ana ta zubo mana da mutunci a gari. Yanzu wannan yarinya kyanta a ce tana gidanta, kuma wannan tallar da take saboda Allah kan ake kika duk ke kika ba ta yarinyar nan. Yanzu yanda take inda ke mata a ce tana gidanta, yanzu har ta jawo gashi duk samari suka ta lalata ta, suka bata min ya.
To da ka hana tallan ba gashi nan tana abun da ya fi tallan ba. Ka hana tallan, gashi nan tana abun da ya fi tallan.
To ni dai yanzu dai na yanke ba maganan talla, kuma na bata daga nan zuwa sati ɗaya. In ya wuce sati ɗaya wallahi sai dai ki ji na aura miki yaron nan Hafizu.